Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da manya-manyan jigajigan 'yan adawar da ke kai kawo wajen ganin sun kwarfe kafafun jam'iyyar APC a zaɓen 2027 bisa zargin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yin amfani da talaucin da al'umma ke ciki domin hana su juya masa baya. Jam'iyyar APC ta bayyana cewa babu wani abu da ke cikin zuciyoyin masu yin wancan zargi face yunwar son mulkin da ke damun su. Shi kuwa Mejo Hamza Al-Mustapha bayyana mamakinsa yake yi bisa yanda ya ce wasu na ƙoƙarin yi musu ture kaza kwashe kwai ta hanyar ƙoƙarin mallake jam'iyyar su ta SDP ta ƙarƙashin ƙasa.
Suna kallo na, ina kallon su, amma ba su tuntuɓe ni, amma sun zagaya bayan fage suna tuntuɓar jam'iyyar da nake akan duk wanda suke shugabancin jam'iyyar su zare su barta su su zo su karɓa, yanda ka san dai am robbery.
Haka zalika ita ma jam'iyyar APC a matakin tarayya na musanta labarin da ke yawo na cewa za ta baiwa 'yan majalisar wakilai tikitin takarar tsayawa takarar zaɓen 2027, har ma ta roƙi mambobin jam'iyyar da su yi watsi da shi. Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC a nan Kano na jefa kalaman ƙalubale tare da zargin shugabanninsu da yi musu halin nan na rijiya ta ba da ruwa guga na neman hanawa a duk lokacin da aka kwararo wani alkhairi daga birnin tarayya Abuja.
Babu yanda za a yi wasu mutane wanda su ma sun yi kwamishina amma su zo su tsare boda in an turo da kuɗi naira miliyan 660 daga Abuja, a ce wai ɗan midiya na Kano da ɗan social media har yanzu farashin sa APC bai wuce a kalle su a ba su naira 10,000 10,000 ko 20,000 20,000 ba.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama. A yayin da cida da kuma hadarin siyasa ke ci gaba da kankama a Najeriya, an shiga musayar kalamai tare da jefa zarge-zarge irin na siyasa tsakanin gwamnatin tarayya da masu hamayya da ita. Ko da yake abu ne sananne a wannan lokaci zargin da ake yi wa gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na kai goro da kai mari wajen yin duk mai yiwuwa a ƙoƙarin da take yi na haɗiye dukkanin masu yin hamayya da ita, ta yanda idan lokacin zaɓe ya zo za ta samu damar cinye shi ba tare da fuskantar wata ƙwaƙƙwarar hamayya mai tsauri ba. Sai dai kuma duk da irin waɗannan dabaru da jam'iyyar APC ke son yin amfani da su musamman ma a lokacin zaɓe, su ma daga ɓangaren 'yan adawar ana ganin ba su nannaɗe hannayensu waje guda ta hanyar zuba mata idanu ba. Domin kuwa tuni shirinsu ya yi nisa wajen samar da wata babbar haɗaka da za ta ba su damar dunkulewa waje guda don tunkarar gwamnatin APC tare da ƙwaƙule mulkin daga hannayenta. Sai dai kuma masana da masu fashin baki dangane da abubuwan da suka shafi siyasa tuni suka fara yin tsokaci akan yadda za ta kaya cikin waccan haɗaka da ake ganin ta ƙunshi masu buƙata iri ɗaya. Domin kuwa a wata tattaunawa da sashen Hausa na gidan Rediyo Faransa ya dame Hamza Al-Mustapha, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar na a jam'iyyar AA, wanda kuma a yanzu yake cikin jam'iyyar SDP, ya koka dangane da ƙoƙarin da wasu 'yan siyasa suke son su yi na yin duk mai yiwuwa wajen karɓe iko da tasarifin jam'iyyar daga hannayensu jim kaɗan bayan shigarsu cikin jam'iyyar. Har ma ya ƙara da cewa babu wanda ya tuntuɓe shi dangane da yanda haɗakar tasu za ta kasance zuwa yanzu. Sai ma ƙoƙarin da suke yi na neman yi musu ture kaza kwashe kwai.
Ba na jin an tuntuɓi ita wannan jam'iyyar akan a zo a yi haɗaka da ita, ina cikin jam'iyyar. In kuma an yi zan sani. In kuma wanda ake yi ta bayan fage ne wanda doka ba ta bari ba, to wannan mun ji labari kuma mu mun tsawatar ba za a yi haka ba. Wanda duk suke bin abin su yi ta bayan fage saboda su suna jin suna da kuɗi a aljihunsu, to dama an suka samu mulkin ma cin amana ƙasar za su yi, to shi yasa muka jajirce. Amma sun zagaya bayan fage suna tuntuɓar jam'iyyar da nake akan duk wanda suke shugabancin jam'iyyar su zare su barta su su zo su karɓa, yanda ka san dai am robbery. To mu haka muka gani. Nan sun tuntuɓe ni zan ba da shawara. Ni in kuna so na shiga ganawa mashimfiɗiyar, in kun amince mu shiga, in ba ku amince ba in nemo wata jam'iyya daban. Dan ba yanda za a yi ni na amince da na shiga abin da na san zai cuci Najeriya nan ko kyan shi, abin da zai cuci matasa ko zai cuci al'umma ko zai cuci talaka akan wannan ƙarin zafin da ake da shi, ni ban da ni a ciki, ba zan shiga ba. In siyasa ake yi, in demokradiyya ake yi, A bi hukunci, a bi doka, kuma a bi ta tare da sanin nauyi da darajar jam'iyya da darajar 'yan Najeriya wanda suke cikin wannan jam'iyyar. Haka doka ta shimfiɗa. Duk wani abu bayan haka to kuskure ne, ba kuma abin amincewa ba ne ko yarda ne. Najeriya da 'yan Najeriya ba su taɓa samun kansu cikin akuba irin wannan ba tun da Allah ya halicci Najeriya. Azaba da wahala da talaka yake ciki, rashin kuɗi, rashin ruwa, rashin yanda za a yi, rashin abinci, tsadan mai, tsadar waya, tsadar wuta, tsadan komai ma, astagfirullah. Da wa'annan mutanen suna da daman sakawa iskar da Allah ya bayar ake shaƙa haraji, da sun sa da talaka sun ta mutuwa. To rashin imani irin wannan nasu ban taɓa gani ba. Daɗinta shine cewa shi ma talaka kansa ya waye kuma ya san aina yake saboda akubar da yake ciki a yau.
Mejo Hamza Almustapha jigo a cikin jam'iyyar SDP kenan. Da wannan batu kuma bari shirin ya dawo gida jihar Kano, inda har yanzu ake ci gaba da yin alhinin rashin matasan 'yan wasan jihar wanda suka rasu a kan hanyar su ta dawowa gida daga jihar Ogun sakamakon haɗari da suka yi. Sai dai Hajiya Halima Mandawari ta shigo tare da jefa wani ƙalubale ga gwamnatin tarayya da kuma wasu sanatocin da ke wakiltar Kano na ƙin jajircewa wajen ganin an kammala wancan titin Abuja zuwa Kano, duba da irin rayukan da yake ci a kullum.
Shekara wajen 25 ana hanya daga Kano zuwa Abuja. Ko da daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa za a yi hanyar nan ya isa an gama. Hanyar nan ta ɗau rayukan al'umma 'yan arewacin Najeriya ga baki ɗaya, amma kuna zaune a majalisa irin su Kabiru Gaya su Barau, wanda Kabiru Gayan nan da Barau ba abin da suke tsinana wa 'yan Kano. Barau sai dai wai ka ɗau appointment ka ba wa mutane. An zo ana ƙarar da mu a fakaice ta hanya hanya, amma duk wayannan mutane kuna zaune. Duk da cewa Kawu Sumaila yanzu ka je majalisa, lallai ka buɗe idan ka. Kawu Abdurrahman Sumaila, mun san kai jarumi ne, a gama wannan hanya ta Kano zuwa Abuja. Kuna zaune a majalisa, 'yan majalisar nan, shugaban ƙasa ya ebi rabin bajet ɗin Najeriya iya hanyoyin da suka haɗe kudancin Najeriya, amma hanya Abuja zuwa Kano ba a gama ba.
Amma ina ayyukan da kuma ake gabatar muku a nan yankin arewacin ƙasar nan, idan kina maganar an kai wasu aikace aikace?
Ai babu abin da shugaban ƙasa jam'iyyar APC take tsinana wa 'yan arewacin Najeriya ko 'yan Kano sai ba da mukamai, saboda manyan mu su babu burin da suke illa a ba su mukami, ba al'umma bace a gaban su, ba kuma aiki suke nema ba. Dan haka Tinubu ya riga ya gano su yake ba su mukamai. Jam'iyyar APC abin da ya rage mata ta daga Najeriya gaba ɗaya ta siya. Saboda haka mu yanzu a Kano dole ne mu yaba wa Abba. Shu wannan kwamishina information yana promoting din ayyukan Abba gida gida, gashi yanzu mutane sun gane wane ne Abba, Kano tana zaune lafiya.
Hajiya Halima na tsaka da jefa wancan ƙalubale ga wakilan jihar Kano a majalisar dattijai na gaza miƙewa tare da dukan tebur wajen ganin an kammala titin Kano zuwa Abuja. Bello Naira Sharaɗa ya shigo da wani yabo ga sanatan Kano ta Arewa, musamman ma kan irin hidimtawar da yake yi wa harkar ilimi. Har ma bai gushe ba yana mai jefa ƙalubale ga gwamnatin jihar Kano biyo bayan ƙarin kuɗin karatu da ta yi a jami'ar Northwest.
A lokacin da Sanata Barau yake gina makaranta, a lokacin da Sanata Barau yake sawa ake ɗaga darajar jami'o'i a jihar Kano, suke komawa Federal University a jihar Kano. A wannan lokacin gwamnatin jihar Kano ta zo ta ƙara wa makarantar Northwest University kuɗin makaranta da kuɗin registration. A lokacin baya ana biyan kuɗi ƙasa da naira 20,000 ko in ce naira 18,000, amma jiya mun ga gwamnatin jihar Kano ta saki list ta ƙara kaso 10 cikin wannan tsari da ake biya na kuɗin makaranta. Ya ilahil alamina, yau ina talakan jihar Kano, yau ina ɗalibin ilimi zai sa kansa? Wannan gwamnatin dama mun gaya musu ba sa ƙaunar ilimi. A lokacin da Sanata Barau Jibrin Male yake ɗaukan nauyin karatun mutane, yake biya musu scholarship, wasu yake fitar da su ƙasashen waje suke ƙaro karatu, wasu kuma yake ɗauke musu nauyin karatuttukansu duk kuɗin da ake biya. Amma a wannan lokacin gwamnatin jihar Kano take ƙara ƙaƙabawa ɗan talaka, ɗan mai karas da ɗan mai yalo kuɗin makaranta. Kano babu ruwa, Kano babu magani, Kano harkar lafiya ta taɓarɓare, komai ya lalace a jihar Kano. A wannan shekarun biyun da Abba gwamnan jihar Kano ya zo a matsayin gwamnan jihar Kano, ina mai tabbatar wa al'ummar jihar Kano cewa ba riba muka irga ba, faɗuwa muka irga a jihar Kano. Isa muke kira da babban murya, mutane ku ci gaba da yi mana addu'a Barau Jibrin Maliya, Allah duk abin da ya sa a gaba Allah ya bashi nasara.
Rufe bakin Bello Naira Sharaɗa daga jam'iyyar APC ke da wuya, zakin hamayar nan na jam'iyyar PDP Honorable Aminu Gurgu Mai Fulu Ya ɗora da jefa nasa ƙalubalen ga gwamnatin Kano bisa yadda ya ce ta damalmal arzikin jihar baki ɗaya.
Allah ya sa wa Kano albarka, cike take da tattalin arzikin ƙasa da masu arziki, amma saboda kaidi da mugun nufi yau an yi zargi rana ɗaya tana zuwa, saboda haka ta ruguza arzikin jihar Kano. Kuma ka duba duk titunan garin nan yau duk ta bi ta karce, amma duk zargin da suka yi gwamnatin Likimoniya ba ta taɓa karce titi ta sai da tsakuwa ba, sai wannan gwamnatin da saboda tsabar talauci ake zargi suna sai da tifa 75,000. Ka duba yau rawul ɗin nan na Maltara yau ya zama kamar sinemi, an yi zargin sun ruguje rawul ɗin, saboda haka sun sai da ƙasar ma. Yau ka duba rawul ɗin iyafar sun je sun tara ƙasa. Yau rawul ɗin iyafar ɗin nan da yake cike da ruwa, duk mutumin da ya jawo mota ruwa ya tafi da shi da jama'a, ina tabbatar maka za a kai gwamnati kotu domin ta biya diya, mutukar ba su gyara wajen ba. Kuma saboda ba su ta da ta ido, eh kai suna cewa gwamnatin su ta ebi mutane wai ta kai maka. Ni da ne gwamnatin Dr. Malam Ibrahim Shekarau duk shekarar duniya mutum 500,000 yake kaiwa maka a shekara 8, malam sai da ya kai mutum 10,000. Allah ya sa wannan gwamnatin tafin ta gama a ce ta kai mutum 20,000. Saboda haka wannan gwamnati ce kuma da ba su daidaita ido. Wannan kansilolin na ce Allah ya sa ba yaudara ba ce, kasi musu yadda aka yi wa ma'aikatan jihar Kano a fitar da biliyan 16 biyar biyar sau biyu da shida, amma an yi zargin ba a biya ma'aikatan ba sai an samo kuɗi daga Rabano ake sallama su. Yau ga su kansilolin nan da ciyamomi, yau ana zargin sun higa sallallami da bisa yaudarar da ake zargi furubal ɗin iri ɗaya ne dai da na ma'aikata.
Da kalaman na Honorable Aminu Gurgu mai fulo daga jam'iyyar PDP, bari shirin ya leƙa ƙaramar hukumar Sumaila, inda muka je Hafsat Mai Sudan wacce ta shigo da jinjina ga tsohon gwamnan Kano Dr. Malam Ibrahim Shekarau bisa jajircewarsa a ƙoƙarin da yake yi na ɗinke duk wata barka da ke damun jam'iyyarsa ta PDP.
Sabida an yi gwauna wanda yake da taimako, yake da tausayi, yake kuma da jajircewa na ɓangaren ilimi. Ƙauyukayenmu na lungunayen Gala, Gani, Buntur, gidan Mashau, ina ne Shekarau da kafafunsa ya je gidan Ɗan Walu, duka ya je. Malam Ibrahim Shekarau ya yi makarantun Islamiyya da kuɗinsa da ajilhunsa ba tare da gwamnati ba. Wannan ai salihin gwamna ne. Dalilin wannan abu na kuma wannan tafiya ta Malam Ibrahim Shekarau, saboda haka ya an bani matsayi na delegate ta jiha. Saboda haka ina miƙa godiyata da kuma babanmu jagoranmu Yusuf Ado Kibiya, Allah ya ƙara masa shi ma lafiya, kuma yana ƙara ƙoƙari da jajircewa. Ya kamata shi ma a jinjina mar, ya zama ɗan tagwaye a wannan tafiya ta Ibrahim Shekarau. Shi ma uba ne, ga ƙoƙari ga kuma tausaya mana dare da rana. In mun kira shi a waya ma sai dai ya kashe waya ya kirawo mu, saboda ƙoƙarinsa da hankalinsa yana ta kan haɗowa kawunayenmu, kuma mu ma muna ƙara ƙoƙari, muna sake gode masa. Allah ya ƙara masa lafiya, Yusuf Ado Kibiya.
Ba kya ganin a daidai lokacin da kike yaban waɗannan shugabannin naki na PDP, kuma a daidai lokacin ne mutane suke ta fita daga cikin PDP suna kuma wasu jam'iyyun, ba kya ganin ta jam'iyyar PDP yanzu kwanan ta ya riga ya ƙare?
Tab, ai kwanan ta bai ƙare ba, tana nan. Ai dama ka san muna addu'a, duk mutumin da ba na alkhairi ba Allah ya fitan mana da shi. To irin su ne suke fita. Allah ne mai bayarwa, alfarmar Annabi da Alkur'ani sai mun ci, sai mun haure, kuma zami wa Najeriya adalci.
Hafsat Mai Sudan, shugaban ƙungiyar Shekarau su kama hanya daga jam'iyyar PDP kenan. Idan muka tsallaka ƙaramar hukumar Bunkure kuma jiyo tsohon shugaban ƙaramar hukumar muka yi, wato Honorable Rabi Bala Bunkure, na bayyana jin daɗin sa tare da miƙa jinjina ga wakilin Rano Kibiya da Bunkure, Right Honorable Kabir Alasararum, bisa tallafin naira miliyan 22 da kuma buhunan shinkafa da raguna ga limaman masallatan Juma'ar yankin baki ɗaya.
Takun Kabiru Alasar Rum Turakin Rano babu shakka taku ne na daban dan ganin yadda ake yi. Mu kan abun mamaki yake bamu irin yadda muke ganin abubuwan suna faruwa, sai mu ga to da can ya abun yake ne. Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. Yanzu ka ɗauka yanzu kamar da ake maganan nan, kusan naira miliyan 16 an bawa shugabannin jam'iyya, sannan an kuma kashe kusan naira miliyan 6 ga mata da matasa da sauran mutane a cikin sama da naira miliyan 22. Ka duba abin da aka yi a ƙaramar sallah, abin uwa ma ya ninka haka, domin shinkafa ce da kuɗaɗe dimi. Mu a cikin wani abu ma da kake magana, ai mu an bamu yawon sallah kuma duk bata cikin wannan miliyan 22. Ya san mutane kuɗin da aka saka mutane na akawun ta sirru ya fi wannan miliyan 22 da aka bayar. Wallahi shi yasa muka ce mu taɓa gani ba, mu dole mu faɗa wa duniya cewa wannan mutane da suke irin wannan hali, Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya biya musu buƙatar su, duk abin da suke so Allah ya ba su. Babu shakka Allah subhanahu ta'ala ya ba mu abubuwa na gari wanda Allah kaɗai ya san al'ummar dubun dubata ba kaɗai Ranabun Kura da Kibiya da ma Kano ta Kudu ba, faɗin Kano mu sa abin da Kabiru yake kashe irin wannan hidimar ba. Allah ya masa jagora kuma ya biya masa bukatarsa. Kuma su sauran al'umma dama harka ce kamar da ya ta faɗa, Ranabun Kura Kibiya kaga kaɗan zaka ƙara a ƙarin hukumomi 8.
A yayin da Honorable Rabi Bala Bunkure ke miƙa waccan godiya, shi ma Yusuf Uta Hausawa Shigowa ya da annashi yaban kai tsaye zuwa ga Honorable M Nasir Ja'oji bisa yanda ya ce ya gwangwaje al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni da shanu da kuma kuɗin cefanen sallah da ya yi.
Wannan abu da kai na jibantar lamuran al'umma a ƙoƙarin ka na kaga al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni sun gudanar da bikin sallah lafiya cikin kwanciya da annishuwa da kayan abinci. Mai girma M Nasir ya ɗebo lintsima lintsiman shanu ya raba wa kafatalin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni. Shanun na fa guda 24 mai girma M Nasir Ja'oji ya raba, ya ba wa shugabannin jam'iyya, ya ba wa 'yan jam'iyya, ya ba wa eskon jam'iyya, ba wa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni. Sannan mai girma M Nasir Ja'oji ya zo ya ƙara da naira miliyan 2, ya ce kowace mazaɓa duk in an ba su wannan 100,000 a yi ɗan hidima abin da ba za a rasa ba. Tabbas a ƙalamar hukumar Tarauni ko a bi liman ko a canza masallaci ko mutum ya bi Ja'oji ko kuma ya ɗaga gidansa musiye, domin mai girma M Nasir Ja'oji hassadan mutane ce take ƙara bashi nasara, hassadan mutane ce take sa Ja'oji yake daɗa yin sama hassararin samaniya. Mai girma M Nasir Ja'oji ya shafa duk wani ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Tarauni domin irin wannan aikace-aikacen da yake. Alhaji Sa'idu Dan Juma Baba ya ce mu jaddada Ja'oji za a yi, kuma Ja'oji shine amsa a ƙaramar hukumar Tarauni domin ya shafa kowa. Ja'oji shine mai matasa, Ja'oji shine mai mata, Ja'oji mai 'yan jam'iyya, Ja'oji shine mai shugaban jam'iyya, mai kowa da kowa. Tabbas al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni idan muka tura mai girma M Nasir Ja'oji zai je ya daki tebur ya kare mutuncin al'umma.
Wataƙila irin wannan hidima da Honorable M Nasir Ja'ojin yake yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, kamar yadda Yusuf Uta Hausawa ke faɗa ne ta sa muka jiyo Ibrahim Ibrahim daga ƙungiyar Ja'oji Organization Farm Center ƙarƙashin jagorancin Salisu AC na bayyana cewa a zaɓe mai zuwa Abbas da wani zaɓin da ya wuce M Nasir Ja'oji a ƙaramar hukumar Tarauni.
Ganin yadda wannan bawan Allah yake wahalhalu da jama'a da kuma hidimta musu a ƙaramar hukumar Tarauni, muka ga ya kamata mu kanmu wannan tafiya tamu kar a bata a baya, kamata mu tashi mu miƙe tsaye kwanmu da kwarkwata mu mara mai baya sosai, kuma muna fatan Allah Ubangiji zai ba mu nasara akai.
Kuke so ya fito?
Muna so ya fito mana dan majalisar tarayya.
Biyo bayan wannan kiraye-kiraye da al'umma suke ciki har da ƙungiyar ku, shi M Nasir Ja'ojin ya san da zama wannan ƙungiyar ta?
Gaskiya bai san da zaman wannan ƙungiyar tamu ba. Ganin kawai dai yanda yake ƙoƙari da al'umma, yake kuma hidimtawa ƙaramar hukumar Tarauni, yake faɗi tashi a kansu, hakan yasa muka ji sha'awa da karsashin cewar ya kamata mu bashi goyon baya ƙarƙashin jagorancin Salisu AC, domin ko shine ciyaman na wannan ƙungiya. Duk da dai mutum ne wanda ba wani mai matsayi ko kuma wani mukami ba, amma ganin yanda ya damu da tafiyar kuma ya sa mana kishin tafiyar, ya sa muka ɗauko tallan wannan tafiya. Dan Salisu gaskiya AC mutum ne na mutane kuma mai jama'a kuma mai kishin wannan bawan Allah. Dan mu a Farm Center, bari mu faɗa ma magana ta gaskiya, ba mu da wani jajirtacce a tafiyar Ja'oji Organization Farm Center irin wannan bawan Allah. Dan da kuɗinsa da guminsa yana yi, dan yana iya aske kasuwancinsa ma akan wannan tafiya tamu.
Kuna ganin idan ya samu dama har ya zama dan majalisar tarayya na wannan karamar hukuma ta Tarauni, zai dora daga inda ya tsaya? Ka san wasu fa wannan abin suna yi ne da an zaɓe su kuma sai ka ji shi.
Ina ai Nasiru Ja'oji ai ba mutum ne irin wannan ba.
A yayin da Ibrahim Ibrahim ke bayyana cewa ƙungiyar su ta Ja'oji Organization Farm Center ba su da wani zaɓen da ya wuce M Nasir Ja'oji a zaɓe mai zuwa. Shi kuma Abdulsamad Sanusi Tudun Nufawa wani kira ya zo da shi ga jagororin jam'iyyarsu ta APC akan cewa ya kamata su dubi wani bawan Allah da ke faɗi tashi wajen hidimtawa jam'iyyar APC a nan Kano, duba da irin barazanar da jam'iyyun adawa suke yi na ganin sun ɗauke shi zuwa cikin su.
Kamata hankalinsu ya dawo ga jihar Kano, domin na fahimci duk sun tafi Abuja sun tare, kuma ga babban matsala tana iya faruwa a jihar Kano.
Matsalar ta mece ce?
Yauwa, matsalar da wannan jam'iyyar ta Kwankwasiya suna ta bibiyar irin matasa da suke ta ƙoƙari a wannan jam'iyya tamu ta APC, kamar irin Salai Shamsu Shabalan Sharaɗa, wanda suna ta bibiyar sa akan ya koma cikin Kwankwasiya. To muna ganin kuma tafiyar wannan bawan Allah a jam'iyyar APC, barinsa a jam'iyyar APC ba ƙaramin nakasu ba ne ga jam'iyyar APC, duba ga cewa shine ya san mutuncin 'yan jam'iyya, shine wanda yake riƙe da 'yan jam'iyyar APC dare duk inda yake in kai masa waya zaka je masa da bukatun al'umma zai karɓa kuma zai yi iya abin da zai iya yi a ciki.
Wani zai ce dama yana yi ne saboda ku dinga shigowa kafafen yada labarai ku ce a kula da shi.
A'a, ba wai shi yake samu ba, mu ne muke ganin ya cancanci jam'iyyar ta duba shi saboda wahalhalun da yake yi.
Ita jam'iyyar bata sani ba, sai ku ne za ku sanar da ita.
A'a, sun sani mana to, amma irin wannan shagulatin ɓangaren da ake yi shine matsalar da ta ba mu 20 23 muka samu matsala a jam'iyyar APC a jihar Kano har aka zo aka karɓi gwamnati, saboda waɗanda suke yin ƙoƙari an san suna yi amma an ƙi a dube su. To kaga mutumin da ko yake yi ba a duban sa, aiko dole yau da gobe ya kasa, domin shine Alai Shamsu Shabalan Sharaɗa. Domin ayar Qur'ani ma ta zo mana cewa wanda i kyautata a kyautata masa. To kaga cewar kenan shi da ike kyautatawa ya kamata shi ma a kyautata masa. 44 local government a jihar Kano babu inda aikin Shabalan Sharaɗa bai shiga ba.
Wataƙila ana iya cewa biri ya so ya yi kama da mutum, domin kuwa idan aka haɗa wannan jan hankalin da Abdulsamad Sunusi ya zo da shi ga jagororinsu na jam'iyyar APC, da kuma zargin da Honorable Abdullahi Gwaza ya shigo da shi na cewa wasu daga cikin shugabanninsu na yi musu ha babba ha ƙarami, musamman idan aka yi yayyafi daga birnin tarayya Abuja a wani salo na rijiya ta ba da ruwa guga na neman hanawa.
Babu yanda za a yi wasu mutane wanda su ma sun yi kwamishina amma su zo su tsare boda in an turo da kuɗi naira miliyan 660 daga Abuja a ce wai ɗan midiya na Kano da ɗan social media har yanzu farashin sa APC bai wuce a kalle su a ba su naira 10,000 10,000, wanda a yau mun ga misali gwamnatin Kwankwasiya tana iya ba ɗan midiya miliyan 1 500,000, 250,000, 100,000, ko a baya sabon babur ko mota ko kujerar hajji. Mu ma haka muke so a maida mu.
Akwai nan da kowane lokaci Gwaza zai iya dira cikin Kwankwasiya kenan.
Mu ba ma tsalle-tsalle a jam'iyya, shugabanni sun san mu mutane ne masu faɗar gaskiya. Ko yanzu nasarar da na samu, ai an daina zagin kwamaran Muhammad Garba ko a taɓa mutuncinsa a dinga turo wasu mutane. Sannan abin da na faɗa har yanzu ba a ban amsa ba. Wancan magana da nace Sala Kala ya faɗa mana a gurin taro, waɗancan mutane masu tara boda duk kuɗin da ya zo su suke tarewa a junansu, ba su wuce su biyar ko su shida ba. Ai har yanzu ba a bani amsa ba.
Amma idan kana faɗin haka, wani ba zai ce wata husumar kake so ka kunna a cikin harkar taku ta APC ba?
Gani muka yi lokaci ya wuce da salaka zai dinga sauraron ƙarya, talaka ya dinga sauraron soki burutsu a rediyo. Talaka yana cikin yunwa, yana cikin talauci, amma dan midiya shi ma dan talaka ne, ya zo ana haɗa baki da shi ko ana haɗa kai da shi, ana faɗar zantuntuka na ƙarya, ana cutar da talakawa. Shugabanninmu na APC mun tabbatar akwai masu so a faɗa musu gaskiya, suna da buƙatar gyara. Idan ka zama ɗan bambaɗanci da tumasanci, to babu yanda za a yi shugabanninmu su iya gane matsalolinsu masu gyara.
Kasu riga fa sun ce sun dakatar da kai daga ƙungiyarsu ta APC Media Forum. Baka tunanin yin hakan zai iya haifar ma da matsala?
To ai tare aka zaɓe mu da su, kuma kan sai ita ta shirya zaɓen.
A yayin da Honorable Abdullahi Gwaza yake jefa wancan zargi, a nan ma ana iya cewa an gamu. Domin kuwa bakuncin Yusuf Zara Ƙofar Na Isa muka karɓa, wanda ya zo da wani bayani kan wani bincike da suka gudanar biyo bayan zargin wata badakalar kuɗi da ta faru a cikin ƙungiyarsu ta Gauta Club.
Ni a matsayina na auditor na Gauta Club, abin da ya faru shine magana da kuke ta miliyan 1 gaskiya ne, waya ya ba da ita, amma matsalar shine ya ba da ita dan ai aiki, an gaya masa za a buga fama-famai da receipt wanda aka ibara yayi ta faɗa ma akan me zai sa zai ba da kuɗi a raba, an ce za a ba da kaza, za a abu kaza, ba a yi ba, ko raba kuɗin nan. Ita ban ji daɗi ba, mu ma ba mun goyi da bayansa, ba a ji daɗi ba, don ba daidai ba ne, ba a kyauta ba. Babu yadda za a yi ga mutane ana aiki kuma kun ce za a buga abubuwan a zo a karɓi kuɗin nan kuma i turo kuɗin nan account kawai sai a zo a raba. Allah ya sa kafin na zo sun raba, sai suka yi kuɗin uniform, sai suka raba su 50,000 50,000, suka ɗauka su 16. To abin da ake magana kai shine waɗansu suna magana cewa ai su ba za su ba, kamar yaya ba za ku yarda ba? Kaga kenan an yi kitso da kwarkwata. Shi yasa tun farko da Allah ya sa da za a yi gautan nan ana so a rairayo mutane, wajibi ne a tambaye Suleimani Gama a ce tsuntsunto mutanen ainihin yan gauta, ba ai ba kawai wani zai yi san kansa da san zuciya. Sannan kuma yaron ya sake yin tambaya akai.
Amma wai a matsayin ka nawa kake wannan bayanin?
Ni ne auditor bai binciken kuɗi a Gauta Club Alaji. Da aka zo ake kuma dole na bincika, da aka zo ake magana sai aka zo kuma aka sake cewa
Yanzu an baka naka kasan a wancan rabo da aka yi?
50,000 50,000 ko kobo 50 ban karɓa ba. Ina zuwa aka ce sun gama rabo, kowa an tura mar kuɗin sa, na ja baki ne shiru, gama ya ce na yi haƙuri, to na hakura. Amma yanzu ake magana kuma sai aka zo kuma aka sake list, to aka ce mai girma kwamishina ya ce kowa a bashi 20,000 20,000, sai aka dinga tura mutane account. Mutanen da ba bai ba sun fi mutum 47, ni na sani. Aka dinga damu na waya, ni ba bani mace ku tambayi Global, dama shi Global cewa i ba da kani sai shi sai Hamisu dan wawo mu uku rak, ya ce shi magana ta gaskiya ƙone yake kuɗi zo na billahi lazi ya faɗi wannan. To kaga a nan dole a yanke da kwarkwata, kar a dinga kallon mu yan gauta mun ci kuɗi. Shi gauta da kake kallon sa, in an ci kuɗi a gauta ba a kai ƙara. Abin da ake shi ya zuba yayi gudun noma daga ƙauye ya shigo birnin, yan birni suna marin sa saboda ya taba kuɗin gauta. To ku yi a hankali wa'annan yaran da yanzu me kake cewa ne kake tambaya?
Wa kenan?
Abin da nake magana yayi gudun noma daga ƙauye yake igoje wa noma ya shigo birni, yan birni suke marin sa yanzu memba ne a cikin wai gauta na yanzu, tsintacciyar mage da bata mage.
Na ce wa kenan? Mamba ne ko shugaba ne?
Alhaji, in ga ma gaskiya, yaran nan su intini saura kaɗan su da ki sakatare ni na nasu. Kaga abin irin wannan zaruzugar. Sauran bayanai kuma bayan sallah, tunda za a yi shugabanci na gautan asali, sannan mu zo yara ga abin da ya faru. Duk wanda ba bashi 20,000 20 nan ba, muna da kori kawo mata kada da sunansa da lamba wayarsa, za mu bi su. In sun baka shi kenan, in ba su baka ba tafi EFCC.
Yusuf Zara Ƙofar Na Isa kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, a madadin shugaban shirin Salisu Baffayo da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.